Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 34.
Ya kamata ka tunkari abin nan tun yanzu, Tarik. Kai fa namiji ne. Namiji ma mai dakakkiyar zuciya. Kada ka ce min har ka sare da lamarin. To idan dai har kana son yarinyar nan, kana kuma so ku ci gaba da zaman aure tare, to ya zama dole ka zama jarumi a daidai wannan lokacin. Sanar da ni, kar ka ɓoye min, kana son ta? Da sauri ya ɗaga idanuwansa ya sauke su akan fuskar mama, dan bai taɓa tunanin wannan tambayar ta fito daga bakinta ba. So, ya ambata akan leɓensa da ko kaɗan ba su motsa yadda mutum zai iya fahimta ba. Sai ka ce jira yake wani ya bashi amsa, ya limshe idonsa a nutse kafin ya ida rufe suruf. Shi kanshi a yanzu ba zai ce ga abin da yake ji game da yarinyar ba. Bai sani ba ko yana da amsar tambayar mama. Idan ma yana da ita, takamaiman bai san abin da zai faɗa ba. Abu ɗaya ya sani, da wani tunaninsa a yanzu bai wuce yadda zai samu mafitar da Danin za ta saurare shi ba. Duk wani tunaninsa tana ciki. Motsi kaɗan sai ya tuna yana neman mafita a kanta. Daga ƙarshe kuma haka kawai sai ya dinga jin yana son ganin fuskarta, ko da ko a hasashe ne ba a zahiri ba. Cikin ƙananan kaya ya shirya waɗanda suka yi matuƙar karɓar jikinsa. Banda ƙamshin turaren nasa mai daɗi, babu abin da ke tashi daga jikinsa. A natse ya ƙarasa gaban madubi ya sake kwantar da suman kansa da ko zai kwana nawa bai taɓa ta ba, ba za ka taɓa gane hakan ba. Ya matuƙar kyau kamar wanda ke shirin zuwa wani babban taro ne. Ina son na fita. Ya zanto muryar Mahir na faɗin haka ba tare da ya juya ba, ya kalli cikin miro, kafafunsa duka biyun suna zuba a ƙasa yayin da duk jikinsa ke kan gadon, idanunsa a limshe. Ka yi haƙuri. Da sauri ya miƙe zaune yana kallon bayan Tarik ɗin da ba a iya ganin fuskarsa. Na gaji wallahi, ai na ma yi ƙoƙari. Kawai bana so na ɓata wasu mamarai ne ba shi yasa. A natsa Tarik ya juya ya shiga taka zuwa wajen Mahir ɗin. Neman waje ya zauna akan wata kujera da ke gefen gadon. A nutse ya soma faɗin. Ka ci gaba da dagewar please. Ni yanzu akwai inda zan je, da mun fita tare. Na murmushi Mahir ɗin ya irin murmushin nan na Tarik, wanda idan akwai wani a kusa da su tabbas sai sun rikita shi a kamannin su. Ba don bambancin shiga da ke jikinsu ba, da ko yanzu wani in yi magana idan ya canza waje ba za ka gane waye yayi ba. Shikenan, ya faɗa a taƙaice don baya son zancen ya nisa har Tarik ɗin ya galaba a kansa. Dan da gaske yana son fita shi ɗaya. Akwai abin da yake son yi a ɓangare guda kuma baya son ya sake ɓata wa iyayensa rai. Yana nan zaune har Tarik ya gama abin da zai yi, ya kalle shi a natse ya furta. Bari na je. Allah ya tsare. Ya saurin bashi amsa da haka, wanda hakan ya sanya Tarik ɗin dakatawa ya kalle shi na tsawon sakanni. Sai kuma ya ɗauke kansa bai sake cewa komai ba, ya fice daga cikin ɗakin. Ya Mahir, ta faɗa a sanye sai dai ba ƙasa-ƙasa ba. Lumshe idon tsaye yana sauke tsaki ƙasa-ƙasa, ya juya yana kallon Hidaya da ke ƙarasuwa inda yake. Me ya faru? Ya tambaya kai tsaye. Mama ta ce ka je. Cike da mamaki ya ce, ke kika faɗa mata kin gani ina shirin fita ko? Ya faɗa yana kafe ta da idanunsa. Da sauri ta shiga girgiza masa kanta tana cewa, a'a wallahi ya Mahir, ita da kanta ta ganka, ni kallo ma nake yi, shi ta ce ne sauri na kira ka. Shiru ya na tsawon lokaci sai kuma ya ajiye ajiyar zuciya ya ce, mu je. Ajiyar zuciya ta sauƙi jin yadda yanzu ya magana da alama ya sako, dama har ga Allah tana tsoron fushinsa daga ita har Sultana. Shi sa dukkanin su ta tafi zuwa ɗaya da Tarik, kasancewarsa mutum mai sauƙin kai da faran-faran da annansa. A nutse ta shiga takawa tana bin bayansa, a cikin zuciyarta tana ci gaba da yawa ɗan uwan nata fatan shirya. Baba ne ya masa jagora zuwa cikin ɗakin, ya nemo waje ya zauna. Da kansa baba ya ɗauko wayarsa ya kira namba Inna Wuro wadda suke tare da Danɗin da kuma Amima a daidai wannan lokacin. Ki turo min da ni yanzun nan. Baba ya faɗa babu musu ta ce, to. Daga haka ta ajiye wayar tata ta mai da dubanta kan da ta kafe ta da idanuwa kamar mai jiran ƙarin bayani daga bakin innar. Hakan da ta shi ne ya sanya ta fahimta ta ji abin da baban ya faɗa. Da kawai ta ce, ki maza da ni. Ko a fuska ta cike da tunanin me ta aikata kuma. Inna me na yi? Ta faɗa a narke. Ni ma ban sani ba. Inna ta bata amsa ita ma a sanye kamar da ta yi magana. Dariya Amima ta da take gefe ta ce, Allah ya shirye ki da ni wannan tsoro haka, ba fa lalle wani abin kika aikata ba in dai baba ne. Hakan da Amima ta faɗa shine ya sanya ta kallanta idanunta sun yi fi'i-fi'i ta ce, dan Allah da gaske? Allah kuwa, ta faɗa don ta ƙara bata ƙwarin gwiwa. Sai da sauƙi ajiyar zuciya sannan ta miƙe tafce daga ɗakin jiki a sanye. Dai lokacin ta shiga baba ya miƙe tsaye ya ce yana kallanta. Ki ƙara so ciki dota. Cike da mamaki ta ci gaba da taka zuwa ɗakin kamar wadda ba ta da laka. Sai ta nemi waje ta zauna a inda baban ya mata nuni da ta zauna ɗin. Daga haka ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Wanda bugawa babu abin da zuciyar take yi, to me kuma ya kawo shi cikin gidan?
Gashi kuma duk wasu alamu sun nuna wajenta ya zo. To me zai yi mata? Wajen minti 2 babu wanda ya sake cewa komai. Zuwa can ta riga gyara zamansa ya ce, wato Danin, na san zaki mamakin zuwa na cikin gidan nan, kuma wajenki. Na zo in nemi afuwa akan abin da na yi miki. Na gane kuskure na, na kuma yi nadama. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi cike da mamakin jin farcinsa. Haƙuri kuma? To me mata? Bakin sauraron ta da ya bani shine matsala, kuma a yanzu ai ya gane kuskurensa. Ya sa ce na tsaya na saurare ki, amma zuciya bata bani damar yin hakan ba. Ban tsaya na ji uzurin ki ba, duk da yadda kike so in saurare ki din. Ya dan dakata a nan bayan ya lumshe idanuwansa sannan ya buɗe su ya fusko. Ki yi haƙuri. Haka ya fusko daga bakinsa lokaci guda yana sake lumshe idanun nasa. Shi kansa ya yi mamakin kansa, ya rasa dalilin da yasa yake abubuwan da yake yi. Haka nan kawai ya kasa samun sukuni. Burinsa ta ce ta haƙura komai ma ya wuce. Kila hakan ne zai sa zuciyarsa ta samu sukuni. Idanunta ta ɗaga ta kalle shi daidai lokacin da shi ma ya ɗaga nasa ya kalle ta. Sai ta saurin janye nata idanun tana jin yadda kalaman da ya faɗa suke ci gaba da maimaita kansu a cikin kwanyarta. Bayan shuɗewar mintuna wajen 3 da ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, na ji daɗi da ka fahimce ni yanzu, na kuma ji daɗi da ka gane wace ce ni. Babu komai, komai ya wuce, ina ganin yanzu babu wani abu da ya rage a tsakaninmu. Dan Allah kai nesa da rayuwata, wala har abada komai kamin ya wuce. Ina son samun salama a cikin zuciyata. Rintsa idonsa ta rage cikin lokaci ƙanƙani yana jin yadda bugun zuciyarsa ya ƙaru. Bayan shuɗewar mintuna ɗaya ya buɗe baki ya ce, na gode. Ba ta jira ya ƙarasa faɗa abin da ya so faɗa ba, ta miƙe ta shige cikin ɗakin da ta fito. Da haka nan kawai ba ta so ta ga sun ci gaba da kasancewa a waje ɗaya, kamar yadda ta faɗa babu wani abu a tsakaninsu tana nufin haka. Ba kuma ta son a ja maganar da nisa, su ci gaba da magana a tsakaninsu da Inna Wuro, ita ta zauna a gefe. Banta da kallo kawai Inna Wuro ta yi lokacin ta shigo cikin ɗakin jiki a matuƙar sanyaye. Ta ƙarasa ta kwanta akan gado ta lulluɓe jikinta tun da ƙafa har ka. Iska ta fesa daga bakinta, ba san lokacin da Danin ta koyi taurin kai ba. Ko da yake bar sani ba ko ba taurin kai ba ne. To ko dai ba ta son shi ne? Da wasu alamomi sun nuna so yake yi ta amince da shi su ci gaba da rayuwa a matsayin mata da miji. Hakan na nufin kenan yana son ta? Ya Allahu, ta faɗa akan leɓanta tana neman waje ta zauna. Ya kai wajen mintuna 5 zaune cikin falon bayan fitar da nin kamar mai jiran wani abu. Zuwa can dai ya gaba shi da wata mafita sai ya tafi. Wannan ne ya sanya shi miƙewa cike da sassarfa ya ƙarasa ya hau motarsa. Ko tsayawa sallama da baba bai yi ba ya ja motarsa ya fice daga gida. Sosai zuciyarsa ke masa wani irin zafi, abin da ya gaza ganewa shin san yarinya yake yi haka ko kuwa zafin abin da ya mata ne har yanzu yake jin sa. Ya lumshe idonsa yana ci gaba da driving. Sai ya buɗe idanunsa lokaci guda yana fesa da zazzafa iska daga bakin nasa. Ƙarasawa ya zauna a nutse, Abi ya bi shi da kallon ganinsa wani suƙuƙu haka. Da mamaki ya ce, lafiya kuwa Tarik? Murmushi ya ƙaƙalo ya wanzar akan fuskarsa sannan ya ce, alhamdulillah Abi, barka da wannan lokaci. Barka dai, ya aiki? Sai da gano ya ɗan shafi sumar kansa sannan ya ce, alhamdulillah. To Allah ya taimaka, ya batun Yohana kuwa? Sai da ɗan yi jim sannan ya ce, yana hannun barista, kes ɗin Amir insha Allah ina so ya fara samun lafiya ne don ciwon nasa gaskiya ba ƙarami ba ne. Kar a bar shi a zo a samu matsala. Jinjina kai Abi yayi kana ya ce, hakan ma yayi, Allah ya taimaka. Sai a lokacin sannan ya sake jin bayani akan al'amarin da ya shafi su da ne. Don kwana 2 duk hankalinsa na kan aminin sa da aka kwantar asibiti babu lafiya. Amma yanzu da yake ya samu sauƙi alhamdulillah, shi ne ma ya samu sukuni. Ko kaɗan Inna Wuro ba ta yau da nin maganar Tarik ba, ta bar ta ne da kanta daga iya gudun ruwanta. Abin da ta kula da shi kamar a ranar da suka haɗu ne kawai take kwana cikin tunani. Daga ranar ta wuce kuwa shi kenan ta manta da babansa. Abin da yake bata tsoro kenan. Ko kaɗan ba ta so a samu tangarɗa akan aurensu, amma ta kasa gane da nin ɗin fa. Tana zaune akan side drawer tana kallon Inna Wurin da ke ci gaba da fito da kaya daga cikin wardrobe tana sakawa a cikin akwati. Innanmu. Danin ta faɗa kawai ba tare ta ƙara cewa wani abu ba. Murmushi Inna Wurin ta yi don sarai ta fahimci abin take nufi. Sai ta nemi waje ta zauna tana kallon Danin ɗin a nutse ta ce, mamaki ke yi ko? Ɗan turo baki kaɗan Danin ɗin ta yi tana murmushi ba tare ta ce komai ba. Kwantar da hankalinki, kullum cikin addu'a nake, kuma na ji a jikina hankali na kwanta akan al'amarin. Ina kuma ji a jikina Amir bai mutu ba. Kamar yadda ya faɗa min na yadda da shi, yana ƙarshen kulawar likitoci. Ba kuma yadda na je ko da asibitin ba ne, na bashi sai ran da suke so mu haɗu sai mu haɗu ɗin. Ni ma hankali na sai ya fi kwanciya. Dan ban san dalilin sa na son gwara kar in je in gan shi yanzu ba. A jiya zuciya da nin ta sauke. Duk ƙaunarta da Amir, amma ta rasa gane dalilin da yasa har yanzu ita ta kasa ji a jikinta yana raye. Bar sani ba ko dan a gabanta ya rasu. Ita dai addu'a ɗaya take, Allah ya sa ba wani shirin yake yi ba.
Ko da yake ko da yaushe ina cikin addu'a take, ta san Allah ba zai ba wasu damar cutar da ita ba insha Allah. Allah ya sa haka ɗin ne innan mu. To amma sai ki tafi ki banni? Da ƙare magana tana kwaɓa fuska kamar mai shirin yin kuka. Murmushi innan tai tana jin kumatun da ɗin, kana ta ce, "Ba daɗewa zan yi ba da nan, kuma kafin ma na tafi akwai abin da nake shirin yi wanda nake fatan zaki alfahari da shi, ba kuma zaki bani kunya ba." "Menene abin?" Ta tambaya da sauri tana kallon innar. Girgiza kai tai kafin ta ce, "A'a, yanzu da ki saki jikinki, ki tashi ki taya na haɗa kayan nan. Babanku ya ce ya kamata na gama shiri na, kin ji?" Lamshe idan ta da tai duk lokacin da innar ta kira baba da babansu sai ta ji wani abu ya faɗo mata. Wani abun kuma ba kuma ba ne face rayuwar da suka yi a baya da suka gabatar da ita ba tare da wanzuwar uba a cikinta ba. Maganarsa ko wani abu daga gare shi su ba su taɓa ji ba. Idan ma sun yi ta ba sa samun gamsasshiyar amsa, sai da suka yi hankali sannan suka fahimci lalle kuma wane ne mahaifinsu a wani abu a ƙasa. Amma abin da ba sani ba, shin yana raye ko baya raye? "Ke," ina ta faɗa bayan ta taɓa ta saboda ganin yadda ta faɗa duniyar tunani. Da sauri ta murmushi tana faɗa, "To to inna." Daga haka ta miƙe. "Inna, kun yi baƙo yana falo. Zan fita kuma muka haɗu da shi. Baba ya ce ne masa izuwa izuwa." Okay. "Inna, kun yi baƙo yana falo. Zan fita muka haɗu da shi, shine baba ya ce na masa iso zuwa ciki." Amima da shigowar ta kenan ta faɗa. Ko bata ambaci suna ba ta san wane ne, dan haka ta ce, "To shi kenan, je ki kake makara, Allah ya tsare." Ta ƙare tana murmushi, ita ma murmushin Amima tai kafin ta ce, "Amin ya rabi innan mu." Daga haka ta fice daga ɗakin. Mai da duban ta kan dalilin inna wura tai ta ce, "Je ki gawa ina nan sai ki zo ki faɗa min." Dan shiru da nan tai ba tare ta ce komai ba, a cikin ranta ba ta kawo komai ba, ta amsa da to. Haka ta fice daga ɗakin, ina wura ta bi ta da kallo cikin zuciyarta tana fatan Allah ya daidaita tsakanin su. Ya sassauta zuciyar da nan ta riga ɗauki matarsa su tafi gidansu. A natsa take takawa zuwa cikin falon, tana sanye cikin doguwar riga mai ƙaramin hijab ɗin da ke zama akan wuyanta. Hula ce akan nata ta ɗan zame ta kaɗan. Sabo kalbar da ina ta sake yi mata ta bayyana kaɗan. Da za ta fito daga cikin ɗakin ta ja hular ta zauna a kanta sosai. Sannan ta ƙarasa zuwa cikin falon. Wani irin tirsai lokacin da idanuwanta suka sauka a kansa. Yana sanye cikin ƙananan kaya kamar kusan koyaushe. A hankali sai an kankantar da idanuwanta tana mamakin abin da ya dara shi kuma bayan sun gama magana tare. To me ya dara shi kuma? Ko da yake idan ma zuwa ya ta san ba wajen ta ya zo ba, tunda ba ita ɗaya ce a cikin gidan ba. Dalili kenan da ya sanya ta juya da sauri don koma inda ta fito. Da sauri ya miƙe tsaye, tako ɗaya biyu ya ƙarasa inda take, ya azamar yin amfani da hannunsa wajen riƙo tsintsiyar hannunta, nan ya dawo da ita baya. Sannan ya amfani da hannun nasa dai wajen juyo da ita, ya zama suna kallon juna. Shi kansa bai san idan ya juyo da ita za su samu kusanci kamar haka ba, don kuwa dab da juna suke a yanzu. Babu shiri ta waro manyan idanuwanta, zuciyarta na wani irin farfari. Ta yi ƙoƙarin zama hannuwanta amma ta kasa. Sai ta ɗaga idanuwanta da suka yi rauro, ta yi ƙoƙari wajen sauke su akan fuskarsa da ba ta iya gani sosai saboda kusancin da suka samu. "Ka sake ni," ta ambata tana ci gaba da ƙoƙarin zama hannunta. "Idan na sake ki zaki saurare ni?" Ya faɗa bayan ya ɗan ciji leɓensa. Bar san lokacin ta shiga jinjina masa kai ba, bugun zuciyarta na ƙaruwa, burinta ɗaya ya sake ta. "Kin tabbatar?" Ya tambaya yana danna dariyarsa gani da duk ta rikice lokaci ɗaya. Sake jinjina kai tai, idanuwanta na sake cika da ƙwalla. A hankali ya saki hannun nata, aiko da sauri ta soma ƙoƙarin barin ɗakin. Sai dai maimakon wancan karan da ya riƙe hannunta, yanzu hannunsa ɗaya ya saka ya riƙo ƙugunta ya dawo da ita baya. Har tana shirin faɗuwa jikinsa ta azamar tsayawa akan ƙafafunta. Sai dai tana buɗe idonta sai ta sake ganin ta dab da shi, har ta fi ɗazuma kusanci da shi. Dan idan ba ƙarya take ba, hatta numfashinsu idan da fuskar su a saitin juna suke to za su iya musaya ne saboda tsananin kusancin da suka samu. Sai dai dan ya fi ta tsayi ne shi yasa abin ya zo da sauƙi. Hannunsa da ya gyara akan ƙugunta ne ya sanya ta jikinta ci gaba da ɗaukar rawa. Kawai sai ta fashe da kuka mara sauti, dan tsoro take ji kar wani ya ji kukan nata ya fito ya gansu. "Dan Allah ka sake ni, inna fa tana ɗaki, dan Allah," ta faɗa muryarta a dakushe. Jikinta na wani irin karkarwa kamar mai jin sanyi. Lumshe idon sa yayi kafin ya buɗe su a kanta da yake iya gani. A nutse ya amfani da hannunsa ɗaya wajen ɗago da fuskarta. Wani irin yaryaji a gaba ɗaya gangar jikinsa, wanda hakan ya tilasta shi sake lumshe idonsa. Sai dai duk da haka bai saki fuskar tata ba, bai kuma saki ƙugun nata ba. Ya ƙarasa ɗaga fuskar tata ya zama tana kallon sa. "Kukan ya isa haka, please." Ya magana da ya fusgo ta kamar mai raɗa, wanda ya kai ƙarshen ta yana jan kalmar ƙarshe. Har lokacin bata daina ƙoƙarin zama jikinta ba, hawaye kuma ba su daina sauka akan fuskarta ba. Dan tunda ina ta haife ta ba taɓa samun kusanci namiji kamar haka ba. Shi kuma da za ta gane da ta bar wannan kukan, dan baya jin zai iya sakin nata idan har ba gani ta daina kukan ba. Ita ma ba za ta iya ba.
Tsananin rikicewa da tsoro da fargaba sun gama bayyana har akan gaggar jikinta, sai bari take yi. Ya faɗa bayan ya matsar da fuskar dab da tata. Bakinsa a saitin kunnenta, wata sanyayyen iska da ta sauka a gefen fuskar tata ita ce ta sanya da saurin rantsa idanunta tana haɗiye kukan lokaci guda. Ba tare da ya janye fuskarsa ba ya soma magana ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa, kamar kuma ba shi ba. Ki furta kin yafe min har cikin zuciyarki, please. Ya ƙare maganar yana jin maganar ƙarshe, wanda hakan ya sila saukar mata da wata sabuwar sanyayyar iska mai tafi da daɗin ƙamshin bakinsa na koyaushe a gefen fuskarta. Da ya san yadda take sake rikicewa da ya sake ta ta tafi. Da alama kuma kamar ba shi da niyya, don haka da sauri ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Na haƙura wallahi, wallahi komai ya wuce har gaban abada." Ta faɗa tana ci gaba da ƙoƙarin fuskar jikinta, idanuwanta a lumshe. Bai san sanda murmushi ya ƙwace masa ba, ya ɗan sauke ajiyar zuciya a daidai lokacin da ƙwaƙwalwarsa ta soma tunatar da shi a inda yake. Dalili kenan da ya sanya shi sassauta riƙon da ya mata. Kusancin da ke tsakanin su ya ragu. Bayan kara ba ta zame da sauri ta fice daga cikin ɗakin ta bar shi tsaye da mataccen jiki. Bin inda ta da kallo yayi, zuciyarsa na harba da ƙarfi. Sai dai a hankali ya lumshe idansa da suka lumshe da kansu da kansu, sannan ya nemi kan kujera ya zauna. Kwanta da kansa yayi akan kujera, a nitse ya fesar da iska daga bakinsa, ya rasta ina zai soma. A yanzu haka shi kaɗai san yadda zuciyarsa ke a zazzalarsa. Ya kai wajen mintuna 5 cikin ɗakin sannan ya fice jikinsa a sanyaye. Diga da ta guje wa komawa ɗakin Inna Wuro bayan tafiyar Tarik, dan gani take kamar idan ta koma Inna za ta fahimci wani abu. Hakan kuma bai hana Inna Wurin zuwa cikin ɗakin nata ba. Lokacin tana zaune a gefen gado a kwance kamar munafuka. Ta ƙarasa a nutse ta nemi waje ta zauna. Ta kai wajen minti 2 ba tare ta ce komai ba, tana kallon Danin ɗin, tana kuma tunanin ta ina za ta fara. Danin, tashi mai magana. Da sauri ta buɗe rufaffen idanuwanta ta sauke akan Inna Wuro. Babu musu ta miƙe ta zauna tana kallon Innar jiki a sanye. Tarik ne ya zo ɗazun ko? Rashin tsamatar tambayar a daidai lokacin ya sanya ta sauran ɗago idanunta ta kalli Inna Wura. Sai ta jinjina mata kai a natsa da nin ta ɗaga kanta kamar wadda bata ta da laka. A natsa da nin ta ɗaga kanta kamar wadda bata da laka. A jiya zuciya Inna Wura ta sauke sannan ta soma faɗin. Ina ga so ke ki koma ɗakin ki da nan. Waro idan ta yi da gaske cike da mamakin farcin Innar. Inna ba shi kore ni ba? Ta faɗa tana turo baki. To a yanzu yayi nadama, ya kamata ki masa uzuri. Ta yi sauran katse ta da faɗin haka. Inda ni ce ina wallahi na yafe masa, na haƙura, amma ni ba wani gidan nan da zan koma. Ina ce dan Amir ne ba? Idan haka ne zan saka shi ya kai ki har asibitin ki gan shi. Idan kika yarda yana raye ai na san zaki amince. Girgiza kai da nin tai kafin ta ce. A inna, ni ma zan jira har ran da za ku haɗu sai na gan shi idan da gaske ne. Ta faɗi gaskiyar abin da ke ranta. A jiya zuciya kawai inna ta sauke ba tare ta ce komai ba. Ganin hakan ya sanya da ci gaba da faɗin. Dama na ga dai ai ba so na yake yi ba, ni ma kuma ba son shi nake ba. Ta ƙare magana tana ɗauke kanta da kallon innar. Kafe ta da idanu tana mamakin furucin da nan ɗin. Daga sai yarinyar ta girma, girman da bata tsammata ba. Ba tare ta ankara ba kawai sai alamomi take gani. To, ta faɗa kawai tana miƙewa don sosai da nan ta kashe mata jiki. Ba ta so har abada ya zama ta tilasta wa ɗiyarta. Don har yanzu bata manta da sila aurenta da mahaifinsa da nan ɗin ba da kuma abin da ya faru. To ta bar maganar insha Allah, idan da alkhairi Allah ya gyara tsakaninsu, idan kuma babu alkhairi shikenan. Bai ina warta da kallo har ta fice, ta tura baki gaba kamar wadda ke shirin fashewa da kuka. To a gaskiya ta faɗa, ba ta ƙarya ba. Dukkaninsu ba son juna suke yi ba. Shi ya aure shi ne saboda mafitarsa, ita kuma ta aure shi ne don biyan buƙatarta. Kwanakin da suka biyo baya shirye-shiryen fitar Amir ƙasar waje ya kammala. A kuma lokacin ne Amir da wani yardaddan Abi suka fara yin gaba. Sai a washe gari sannan Inna Wuro za ta samu damar bin sa. Ana gobe kuwa kwata-kwata kasa bacci ta yi a wannan karan ma shi ma baba bai hana ta ba. Ya taya ta addu'o'in da take yi har zuwa asuba. A karo na barkatai ta sake kallon Danin da kyawawan manyan idanuwanta suka ciko da ƙwalla tab da alama ƙiris take jira ta zubo. A natse Inna Wuro ta ƙarasa ta kamo hannayenta cikin nata sannan ta ce, "Kar ki kuka mana, ai kamar jira take yi." Sai kuwa ta fashe da kukan tana runguma inna sosai. Ji take kamar za ta yi me. Wannan ne karo na biyu da za ta kuma rabuwa da innar. Sai take ganin kamar za a maimaita abin da ya faru ne, tana tsoro har ga Allah. Ba ta san duk wani abu da zai sa ta ƙara yin nisa da mahaifiyar tata. Kukan ya isa haka da nin. Ina ta faɗa tana shafa bayanta a hankali. A hankali ta shiga sauke jajayen idanuwanta akan fuskar inna ta ce, "Inna kar ki daɗe dan Allah, daga zarar kin je kin tabbatar da gaskiya Amir ɗinmu ne ki kira mu kawai kin ji. Zuciyata ce ta kasa aminta da haka har yanzu inna, dan Allah kar ki daɗe zan sake kasancewa cikin kewa."
Murmushi idan ta yi, ta ɗan limshe idanunta, sannan ta buɗe ta ce, "Kar ki damu, ni dai yanzu ki kwantar da hankalinki." Sai ta shiga jinjina kai lokaci ɗaya, tana amfani da hannayenta wajen share hawayen kan fuskar tata. Inawara ta yi shiru, tana jin yadda fargaba ke cika zuciyarta. Ita kanta har yanzu ganin abin take gama a mafarki. So da ke ta tabbatar shin da gaske Amir ɗin na raye ko kuwa yaya. Ta san babu cuta al'amarin Tarik ɗin, musamman kuma da ta ji ɗan gidan mai gidan mijinta ne. Shi yasa hankalinta ya kuma kwanciya da lamarin, da mutane da dama sun shaida kyawawan halayensa. Kusan duk wanda ya san shi sai dai ya faɗi kyakkyawan halinsa, ba dai mummuna ba. Duk da dai wani lokacin idan ta gaida da ɗin take nuna bata amince da cewa Amir ɗin na raye ba, takan ji ita ma jikinta ya yi sanyi. Bar sani ba ta amince da hakan ne ko dan ba a gabanta Amir ɗin ya rasu ba. Haka dai suka rabu har lokacin da ni bata daina share ƙwalla ba, ba ita ba har Amima sai da ta taya ta. Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.